Yawa, barkanmu da warhaka. Yau zan kawo mana wato bidiyo ne akan babban kasuwan da za ta fara buɗewa a ci kasuwan Pi Network a kai, wato kasuwan da za a fara yin kasuwanci na Pi Network a kanta. Kuma muna roƙon ku mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa, saboda wannan hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kuma mu ci gaba da wato zaƙulo bincike da zaƙulo muku dukkanin abubuwan da za a yi kuma a more su a wannan abu mai albarka da muke ciki. So wannan dai kamar yadda muke gani shine wato kasuwan PiChain Mall, wanda tun daga baya suka riga suka ciccire dukkanin wasu kayayyaki na gwadawa a kan wannan kasuwa. To kamar yadda muke gani dai, wannan shine kasuwan, kuma sun riga sun tsatsara komai yanda ya kamata, suna ta progressing. Amma yawancin kwanakin nan muka shigo haka za mu ga kasuwan yanda yake, yanda muke gani, amma kuma akwai abubuwan da ba mu lura da su ba kuma sun ƙara sassaka su, kamar wa'innan abubuwa da muke gani na ƙasa, kamar shi wannan a information ɗin, shi ma ba su daɗe da saka shi ba, kamar publish ɗin nan shi ma yana nan dama, amma kuma sun yi upgrading ɗin shi. To da sauran abubuwa da dama wanda already da babu su amma sun riga sun saka su. Wanda in muka duba wannan, muka dawo nan wajen follow ɗin nan da muke gani, wannan follow ɗin akwai wasu dokokinsu da suka saka. Wato in muka zo a dokoki ne wanda a nan suke cewa dukkanin wani a farkon kasuwa, dukkanin wani trading daga nan ɗin nan, dukkanin wani trading wato na cross border ba zai yiwu ba. So duk trading a nan yanda suka faɗa wanda za a kai daga wani ƙasa zuwa na ƙasa ba zai yiwu shi a lokacin farko ba za a fara yin shi ba. To amma dai zai iya yiwuwa ya yiwu abin da ake tunani. Abin ya danganta da wato merchant da kuma su dokokin abubuwan da suka gani za su iya modifying, wato za su iya gyara wani dokan, tun da dai dokan nasu ne. Abin da yasa kuma suka ce ba zai yiwu ba a nan ba wai don wani matsala ba ne ko wani abu, suna so mutane su fara fahimtar kasuwan ne a ƙasashen su kafin a fara, wato kasuwan yayi nisa, saboda in baka fahimci kasuwa na gida ba, za a iya samun matsala a kasuwa na waje, wanda kuma aka samu matsala zai zama babban matsala ne. To iyakan shine dalili. Amma ko da ma hakan ba zai yiwu ba, a China akwai manya-manyan ƙungiyoyi namu da wasu lidodi wanda already su suna da merchant da su iya turo musu da kaya a saka shi kuma a kasuwan, a saka shi a kasuwan sai a sai da shi wato a kasuwan Najeriya. To bai da wani matsala. Kuma shi wannan wato dokan ba zai yi wani daɗewa ba, zai iya yiwuwa sati ɗaya, sati 2 ma su ɗaga shi a fara yin kasuwancin cross border, saboda kasuwancin cross border shine yafi kowanne kawo riba da kuma daɗa buɗuwan abin kasuwan. So akwai kuma dokoki da suka ƙara sakawa wanda doka ne wanda ko ba su saka ba mutane za su yi tunanin irin wa'innan. Wannan wato restricted prohibited content ɗin nan abubuwa ne wa'inda doka ne na dukkan wani doka na Pi, su ma suna dokan su, kuma dukkan wani doka da ya hana gwamnati ta hana na kowane ƙasa ba za su saka ba, kaman sayar da wasu makamai, sayar da wasu abubuwa wato kamar na shaye-shaye da sauransu, su ma sun riga sun hana, wato sun saka shi doka ne ba zai yiwu ba. Mutum kuma mutum ya saka, za a goge account ɗin shi, kuma in har ya kai za a ma iya neman shi, za a iya neman shi. To iya kaɗan kenan daga cikin wato wannan shi a dokoki da tsari-tsari na kasuwan PiChain Mall. To su dai PiChain Mall gaskiya suna ƙoƙari, kuma kullum suna faɗa wa mutane abin da yake tafiya, wanda in muka tafi zuwa Twitter, a Twitter ne suke faɗa wa mutane dukkanin wani abubuwa da yake tafiya, wanda suke saka har hotunan abubuwan da ake a ciki, wanda already yanzu su PiChain Mall sun riga sun fara wato saya da sayarwa a kasuwansu. Sai dai saya da sayarwan da suka fara yi, sun fara yin shi offline ne, wato ta P2P, wanda gashi wannan kamar jiya suka saka, suka ce function ɗin da suka yi updating sun ya akwai wasu wato wasu kamfanoni masu kai kaya wanda suke duba kaya daga wani ƙasa, wato tracking company sama da guda 1000, a logistic company sama da guda 1000 a duk duniya, wanda kuma sun nemi su haɗa gwiwa da wasu daga cikinsu saboda a samu kaya in zai zo ka dinga sanin kayanka na daidai ina ne. Wannan wato shine da yanda ake ganin tracking nan daga China kenan, lokacin kayan na China.
Wanda in kayan yana China kuma za ga wani kamfani ne zai kawo maka, kamar wannan da suka ce YTO Express ɗin, wato shine kamar zai ɗauko wannan kayan. In ya fara tasowa zai nuna maka wannan shine destination, wato inda zaka dinga ganin kayan. Wanda kuma in ka zo ka ce in ka duba nan, za a ga wato daga wani waje yake, wanda a nan zai iya nuna maka nan yana cikin ruwa, wato a nan ƙasa kaɗan za ka iya gani ya iso bodanka na ƙasanku, wanda har ya iso gida duk da ka dinga dubawa kana gani daga bodanka ya taso zuwa inda kake. Wanda kaɗan kenan daga cikin abubuwan su. Wanda ɗazu kuma ga abin da suka saka, wato a wannan kasuwanci already su suna kan ma yin kasuwanci amma ta P2P, wanda sun ba da link na P2P. Wannan gashi sabulu ne na ƙasan Vietnam, wanda wani shi yasa yake sayarwa, wanda kowane sabulu guda ɗaya yana sai da shi a matsayin 0.001 Pi fa sabulu kenan. So wanda kuma in ka haɗa Pi guda ɗaya, 0.001 Pi, in aka yi lissafi, muka je calculator muka yi lissafi, zai yiwu Pi guda ɗaya zai sayi guda 1,000 kenan. So kowane Pi ɗaya zaka iya sayan sabulu guda 1,000 da shi a shi, amma ban san farashin su ba, ban san wani irin sabulu ba ne. In kuma muka ce so 1000, muka ce to $314,159 divide by 1000 shine zai baka farashin kowane Pi ɗaya. Wato yayi a kowane sabulu ɗaya, in Pi ɗin da yake magana ya kai dala 314,000, dubu ɗari uku wato da sha huɗu da ɗari da hamsin da tara. So kowane wato sabulu ɗaya ya kai wajen kusan dala 314 kenan. To wanda bamu san dai wani irin sabulu ba ne, in dai a farashin hakan ne kenan zai iya yiwuwa haka ne, in kuma ba haka ba ne to za mu iya cewa ya ɗan yi tsada gaskiya. To amma dai ko ba komai dai mu ga yadda daman ake kasuwancin ne, ba wai mu ga tsadan ko kuma rashin tsadan ba. Wannan shine link wanda suka bayar na P2P channel ɗinsu da za a iya zuwa a duba. Wannan shine wato za ka iya shiga, in ka shiga za ka duba wato ta Telegram, shi ma za ku yi magana da dukkanin in za ka sai da kaya ko kuma za ka sayi kaya, za ka iya dubawa wato ka shiga ka saya ko kuma ka shiga ka sayar. Wa'innan hotuna su ne wanda ya saka a kasuwanninsa, wanda shi sabulan kenan, wanda shi yake wato saya da sayarwa da su. To kaɗan kenan daga cikin wato abubuwa da su PiChain Mall suke yi, wanda abubuwa da dama da dama suke kawowa, kuma ya tabbata cewa su ne za su fara buɗe wannan kasuwa na saya da sayarwan, kuma su za su taka babban rawa a ciki saboda su ne suka fi kusan kowa girma a wannan tafiya ɗin. Kasuwan da ya fi kowa girma kenan. Kuma iya yau abin da za mu samu kenan akan PiChain Mall. Don haka sai ku dukkan wanda bai yi rijista ba, akwai bidiyo da muka saka shi na yin rijista. Wannan bidiyo na sama za mutum zai iya yin rijista da shi, zai iya buɗe shi ya kalla ya kuma yi rijistan PiChain Mall don a fara wato damawa da shi. Ni ne naku Yunusa Boto, nake cewa da ku mu huta lafiya.